Sa hello. Yawa, sai ƙara shigan wannan abin, ka danna shi. Ok, ƙara danna shi guda uku kamar haka. Ina danna shi, za ga ya koma wannan kalar, wannan style din. Saboda haka kai ma idan kana so kai tsaye haka, misali, sai ka danna wannan alamar motsin kamar haka, sai ka danna space, alamar star. Da kan star, kai tsaye rubutun kai ya zama haka manya manya. Sannan kuma za Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Kamar da kuka saba, ko da yaushe mukan kawo muku bidiyo irin technology da abubuwan suka shafi fasaha da na kimiyya. Hakan yau ma ga mu da sabo, wanda wancan karan mun yi wasu abubuwa wanda suke danganci WhatsApp, ko kuma ce wasu sirrika na kan WhatsApp. To haka yau ma mun zo muku da wasu sababbi akan waɗancan. Ok, saboda haka kai tsaye idan wannan farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta hakan ne za ka rinka samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Saboda haka mu je bidiyon kai tsaye gadan gadan. Da farko za mu je mu shiga cikin application ɗinmu mai suna WhatsApp, tunda a kan shi za mu bayani, za mu kawo wasu 'yan sirrika na kan WhatsApp. Ok, yanzu misali, yanzu WhatsApp ɗina ya buɗe kamar haka. Da zarar WhatsApp ɗin ya buɗe, kai tsaye abin da zan fara da sirri na farko shine font style. Font style. Ok, misali yanzu akwai wani zubin za ka kana cikin chatting, za ka ga wani yana maka irin maganganu da wasu irin abu wanda zai ka burge, ko kuma ga irin wani rubutu daban wanda za ka gan shi zai gina matuƙar burge ka, sannan kuma kai sai ka saya ake yin sa. Misali, wani zubin za ka ga rubutu, za ka su masu kauri, yayi gunduma gunduma haka. To abin da ake yi kai tsaye in ka so kai irin shi, misali kamar haka, in ka shiga nan za ka je wajen da aka wannan, misali na in ka so su yi gunduma gunduma, in ka yana wannan sau uku, misali in sa hello, in sa hello. Yawa, sai ƙara shigan wannan abin, ka danna shi. Ok, ƙara danna shi guda uku kamar haka. Ina danna shi, za ga ya koma wannan kalar, wannan style din. Saboda haka kai ma idan kana so kai tsaye idan kai wannan, za ga ya fita zai kamar haka. Kaga mutum ya canza kala, sannan ya ba da style mai kyau. Sannan akwai another style shi ma na font style, shine kamar haka. Misali, wani zubin za ga rubutu shi ma yayi haka, misali haka, misali sai ka danna wannan alamar motsin rai kamar haka, sai ka danna space, alamar star. Da kan star, kai tsaye rubutun kai ya zama haka manya-manya, sannan kuma za ka yi ma yadda yake so, kalla gani inda rubutun ke fito sosai. Sannan sai kuma another a wannan shi ma, misali za ka yi wannan dash, sannan sai ka danna kamar misali in ka sa hello din, za ga rubutun ya fita daban-daban, sannan kuma zai matuƙar burge duk wanda ya gan shi. Misali ka gan shi ya kwanta kamar haka, shi ma wani sirrin ne mai kyau, shi ma wannan na san zai matuƙar burge. Sannan sai na gaba shine kamar misali wannan zaka sa alamar nearest to wannan, sai ka danna hello din. Kamar misali duk rubutun da zaka yi, duk yanayin rubutun da zaka yi, kowane iri ne, zaka iya amfani da wannan. Shi ma zaka yi matuƙar burge mutane, sannan kuma kai kanka aka burge kanka wajen rubutun. Misali sai ka danna wannan, kaga yanzu ya nuna alamar ɗin cancel ɗin haka, rubutu ya yi cancelling. Ok, kaga shi ma yayi ya fita. Duk yanayin font style ɗin da kake so ka tura, zai ka amfani da wannan font style ɗin wajen yin su. Sannan sai abu na gaba shine shi kuma wannan, zaka danna wannan dash, sai ka sa approximate wannan symbol, sai ka sa star kamar haka, ka danna star kamar haka, sannan sai ka shiga ka sa hello. Misali duk da rubutun da yake so, ko ne ina ba da misali ne da hello din, ok, saboda zai fi min sauƙi ni a wajen. Misali sai ka danna star, sai in sa dash, sai in ƙara sa one, sai in sa approximate kamar inda na sa da can baya kan ƙaimata, sai kuma ƙarshe in sa one misali. Yauwa, sai kuma wannan na ƙarshen shine wannan. Kaga yanzu kai tsaye zai dawo kamar haka. Misali a wanda zan yi shi ma, idan ina so in yi wannan, farko zan danna wannan alama dash. Idan dan dash, zan je in sa wannan nearest to, wannan alama nearest to, sannan sai kuma in sa wannan a star kenan, sai sa star, sai in rubuta ne rubutun da ke so kuma menene. Amma yanzu misali zan yi da hello ɗin nan kamar misali haka, sai in ƙara sa dash kamar haka. Idan ok, Misali, idan na wannan, zan sa alamar motsin rai kamar haka. Idan na sa alamar motsin rai, sai in zo in ta star. In na sa star, sai in ƙara komawa in sa wannan alamar approximate. Idan na sa, sai in ƙara sa dash kamar haka. Idan na sa, za rubutun zai kuma kamar haka, sannan zai matuƙar burge duk wanda ya gan shi. Za ka yi a kwance sannan kuma a cancel. Ok, ka gan su. Wannan shine font style kala kala wanda zaka iya yi, ka burge mutane, ka burge kowa da kowa wanda ke kalla wannan ɗinka. Ok, daga nan kuma sai a wannan gaba shi ma wanda na san zai matuƙar burge ku shine reply. Reply shine kamar misali wani zuwan za ga mutum ya magana, kana so ka nuna mai yanayi, ko kuma maganganu da ko kuma irin a cikin group kana so maganganun da yi ka nuna yanayin rubutun da. To haka shi ma wannan cikin sauƙi za ka iya abin nan. Misali, yanzu in duba yanayin maganganun da muka yi da wani haka. Misali, in na shiga, ok, bari in shiga maganganun da kai. Misali, kamar irin wannan maganganun da muka da shi, zan iya shiga kawai kai tsaye idan ina so in yi mai reply, ba sai na danne haka ba, sannan in kuma nan wajen abin nan, sannan zan wani alamar zan yi reply. A'a, wannan kawai wannan cikin sauƙi abin da ake anan shine idan ka danna rubutun haka kawai zaka ja shi haka, ka jan shi kai tsaye zai nuna maka kai mai reply. Sannan kuma bayan shi, kowane iri ne da ka ja ko zai koma shi ne, da ka ja ko zai koma irin rubutun da zaka yi reply kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Da tare ko da ka ja rubutun da ka dan danne ka ja shi, ka dan danne shi zaka maka ja shi, ko za ga ya danna maka alamar reply nan, ka saki wata rubutun da yake so ka nuna mai kai tsaye, sai ka danna a wanda yake so kai kai tsaye. Ok, daga nan kuma sai abu na gaba shi ma wanda shi ma da matuƙar sauƙi, sannan shine misali irin a cikin group shine wannan. Misali, a cikin group kaga mutum yana yayi magana haka, ko kuma ka so kai magana a cikin private ba ka lambar shi, to za ga mutum yana ta shan wahala wajen neman lambar shi, ko kuma ka je ka ɗauke ka je ka yi magana a private. To kai tsaye idan ka ga yayi magana, misali a cikin group ne mutum yana magana, abin da zaka yi a nan shine idan mutum magana kamar haka, in ka so ka mai, in ka danna rubutun kamar haka, za ka ga nan yan dagwannin nan guda uku wannan gefe da ka shiga wannan dagwannin, za ka shiga nan, da ka shiga za ka je nan wajen da aka ce reply privately. Direct da kai magana za ga kuma private kai tsaye, ba tare da ka ji kana waye waye adadin ita private waye waye ba. Kai tsaye da kai danna za ga ya koma cikin private ne. Yanzu take magana da kai mai kai ka tura mai kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Ok, sai abu na gaba shine wallpaper. Ok, wallpaper shi ma yana da matuƙar burge mutane. Kamar misali a wajen chatting, za ka iya saita shi wajen da yake yin chatting ka ga ya canza yanayin wallpaper. Misali, nan za ka shiga nan dagwannan nan guda uku na nan gefe. Idan ka shiga dagwannan nan guda uku kai tsaye, misali haka, za ka shiga cikin wurin da aka sa setting nan, shine na ƙarshen ƙasa, shi aka settings. Idan ka shiga settings, a wanda ake nan wajen akwai wanda aka sa chat. Idan ka shiga chat kai tsaye nan wajen, gashi nan, nan zabi na ɗaya an sa themes, na biyu kuma an sa wallpaper. To kai za ka shiga cikin nan wallpaper. Idan ka shiga wallpaper, za ka zaɓi idan kana so ka ɗauko ne a cikin wallpaper ɗin ko kuma a cikin hotunan ka sa, za ka iya sa. Idan kana so ka sa solid color, za ka iya sa. Idan kuma na WhatsApp library ne, ga su nan su ma za ka iya shiga na WhatsApp ka je ka ɗauko. Idan kuma ga dama, misali ni yanzu misali sai ɗauko wannan solid, za ka iya zaɓa irin kalar da yake so ya kasance, irin kalar da yake so wajen da yake rubutu. Misali, in na zaɓi wannan kalar kai tsaye, in na setting ɗinta, to duk maganar da na yanzu ka ganin ta akai kai tsaye. Duk maganar da na yanzu za ga ganin abun zai matuƙar burge ga, sannan zai matuƙar burge wani ma wanda ya gani kana amfani da shi. Wannan shi ma yana da kyau sosai, yana da matuƙar, ko misali mutum yana ciwon ido ko kuma wani abu in wayarsa ba ta da kamar ko kuma wani abu, za ka yi amfani da wannan shi ma cikin sauƙi. Ok, idan kuma kana so ka cire shi cikin sauƙi, in ka ƙara komawa za ka shiga cikin setting ɗin nan kamar haka. Idan ka shiga cikin setting ɗin, za ka ga inda ka chatting ɗin. Idan ka ƙara shiga cikin chatting ɗin kai tsaye, za ka shiga wajen wallpaper. Idan ka shiga wallpaper nan na farko nan, no wallpaper kawai za ka shiga. Idan ka shiga, shikenan, ka cire wannan wallpaper da ka ɗora. Kuma za ka iya ɗora wallpaper ta kama ko ta wani hoton ka ko ta wani abu na ɗin, za ka iya ɗora ta a nan wajen. Misali, in ka shiga nan, za ka ɗauko irin yanayin hoton da yake so ka ɗora. Misali, a ce wannan hoton na hula nan ina son ɗora shi a kai, to kai tsaye da na shiga na yi setting ɗinsa a kai, kai tsaye in dai na shiga ina chatting da wani, wannan hoton zan na gani na wannan wallpaper ɗin, na wannan abu ɗin, na wannan hular. Sannan hun ka gani wannan hoton. Kuma idan ma ka ɗauki hotonka ko hoton wani ko budurwarka, za ka iya sa a kai cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, sai abu na gaba shine Symbol, ok. Misali a ce wani zuwa za kana yin chatting da wani ga yana maka wasu rubutu wanda za su na matukar burge ka, ko kuma wani irin symbol haka wanda za ga cewa baka rubuta da keyboard ɗinka, ko kuma keyboard ɗinka baya yi, ko kuma ka ɗauka keyboard ɗinka mai zo da shi ba kowane keyboard yana yi. Sai misali irin haka, in ka shiga nan wajen shine keyboard ɗinka. Idan ka shiga kai tsaye zaka ga kan ɗan wannan mutumin shine kamar haka. Nan ƙasa da nuna ma nan ga ɓangaren wannan kan mutumin, nan ga wannan GIF, nan ga wannan, ga su nan, wannan kalar, ga wannan, ga wannan. Okay, idan kana so kai ka tura wannan abun nan, za ka ga su nan. Nan na ƙarshen nan shine wannan, shine za ka ga su nan mai plus minus plus waye, plus minus plus. Ga na ɓangaren smiling, za ga yanayin irin abin da yake so ka tura, kamar irin kan aljanu da star da waye. Ga ɓangaren love, ga ɓangaren hugging, ga ɓangaren flexibility a flexing, ga komai da komai nan da akwai su kala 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 kala, animals, surprise, dancing, struggle, komai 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 zaka tura nan wajen cikin sauƙi. Sannan mutum zai ga yanayin rubutun kamar rubutun 'yan ne ko kuma rubutu na banda. Ok, duka duka na maka ƙarshen wannan shirin namu. Sannan kai ka manta, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, taimaka kai mana like, sannan kai mana subscribe a wannan channel ta mai, ka danna mana alamar ƙararrawa don ka samu bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ƙarshe ne ke cewa hada wassalam.